Masu kallon da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna tare da Malam Yakubu Isa Kumu, inda muke tattaunawa da shi cikin tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim, inda muke zakulo fa'idoji da alkhairai da wannan kissa ta Annabi Nuhu ta ainihin kunsa. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, malam ya ambata mana cewa Annabi Nuhu alaihi salatu wa atamu taslim ya daɗe a wannan rayuwa, har Allah ta'ala yana cewa wala qad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Wa'azi kawai Annabi Nuhu ya shafe shekara 950 yana yi, a inda ya bayani game da tsaya wato dadewa a duniya yana da manashi matuƙar muhimmanci, musamman idan ya zama an daɗe a duniya kuma ana ambatan Allah. Sai lokaci ya dan kai mu ga ya kai rabi, muka dan je hutu mu dawo. Yanzu za mu dawo gare ka Malam Yakubu Isa, game da albarkar tsawon lokaci ko kuma tsawon rayuwa da kuma gajartanta. Tunda ka gaya mana sirri ba daɗewa a duniya ba, inda sirrin yake aiki na ƙwarai. Masu kallon da sauranmu za su so su ji mutanen da suka yi rayuwa ƙarama kuma wanda Allah Maɗaukakin sarki albarkaci rayuwarsu, domin kada wanda Allah ta'ala bai bashi tsawon rayuwa ba ya ji wani kunci. Me za ka ce?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin da shi ya yi shekaru 1000, shi Annabi Adam.
Shi Annabi Nuhu ko Annabi Adam? Annabi Adam.
Annabi, ina so in kawo wani bayani ne akan kayi magana akan suwaye ne Allah ya ba su gajeren rayuwa kuma ya sanya albarka a cikin rayuwarsu.
Da wanda na'am. Na'am.
Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya shekara 1000.
Na'am.
To amma Allah maɗaukin sarki ya nuna masa daga cikin zuriyansa dukansu a alamu zar kenan, kamar yadda malamai suka faɗa, ya nuna masa shi da kansa Annabi Adam ya ga wani wanda shekarunsa 60 ne kawai amma ga haske.
Na'am.
Ya tambayi Allah maɗaukin sarki ke cewa, ya Allah, waye ne wannan? Sai Allah maɗaukin sarki ke ce masa wannan Annabi Dawud ne.
Allahu akbar.
Sai Annabi Adam saboda ganin ga wannan mutumin kirki ne, ga haske, ga komai, kuma ma shekarunsa 60 ne, sai yake cewa Allah maɗaukin sarki a bashi daga cikin shekaru na a bashi shekaru 40.
Na'am. Wato shi Annabi Dawud a ƙara min shekara 40 cikin
Ya zamana ya samu shekaru 100.
Allahu akbar.
To shi yasa har lokacin da mala'ikun, kamar yadda ruwayoyi da hadisai suka nuna, mala'iku da suka zo za su ɗauki ran Annabi Adam, yake cewa ai saura shekara 40. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa nasiya Adam, Annabi Adam ya manta wancan ya yi kyautan shekaru 40.
Allahu akbar. Cewa ya yi kyautar shekarun shi.
To amma Allah maɗaukakin sarki ya ainihin sake cikata masa waɗannan shekaru 40.
Allahu akbar. Na'am.
Kaga Annabi Dawud yana ɗaya daga cikin annabawa wanda ba su yi tsawon rayuwa ba idan an kwatanta da mutanen zamanin da wanda rayuwarsu take da tsawo sosai.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan haka daga cikin mutanen kirki akwai mutane da dama ko a wannan zamanin ka dawo misali nan kusa-kusa da sauransu, zaka misali irin Imamu Nawawi wanda shekaru 45 kawai a rayuwarsa, bai kai shekara 50 ba.
Na'am. Na'am. Imam Nawawi.
Amma ka duba duk duniya na duniyar musulunci ba wanda bai san hadisai 40 ba,
Arba'una Nawawi.
ba wanda bai san su ba. Kai galibi ba wani wanda za ka ga yayi karatu ba tare da ko babban malami ne karantarwa ko kuma a'a bida farkon neman ilimi dole sai ya bi ko Riyadu Salihin, wannan duk littafinsa ne.
Bai karanta arba'una. Kuma na ji malamai suna cewa duk wani littafi da ke ban ƙasa idan ka cire Alƙur'ani babu wani littafi da ya yawan arba'una hadisi a yawa a duniya.
Gaskiya alama yana nuna haka,
Domin da wuya ka je gidan musulmi ka rasa arba'una hadisi.
ka rasa shi. To ka gani, sannan yadda littafin nan ya shahara da albarkan da ya sa wa littafin da Riyadus Salihin, sannan da Almajmu littafi da ya rubuta na fiqhu, fiqhul muqaran, sannan kuma ga Sahih Muslim, sharhinsa na Sahih Muslim shine sharhin da ya fi kowanne, wanda malamai suke cewa shine sharhin da ya fi kowanne sharhi da ake da shi a ta duniya na musulunci.
Da albarkar da Allah ya sa mai. Allahu akbar. Ga Al-Minhaj. Allahu akbar.
Kai Allah ya sanya masa takawa Imamu Nawawi da ilimi da zuhudu da taka tsantsan wurin bin Allah kenan, sannan da abun nan da ibada
Allahu akbar. Allahu akbar. Da a cikin wannan ƙananan shekaru masu yawa.
duk a cikin wannan ƙananan shekarun. Har malamai suna cewa kai duk wasu malamai da suka zo bayan Imamun Nawawi yana da wahala ba a samu cewa yana da wata falala a kansu ba na karanta littattafansa, musamman mazhaba ta Shafi'iyya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To kaga yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke sanya albarka a cikin rayuwar mutane, kuma bai rayuwa kai shekara 50 ba, wanda wasu yanzu littattafansa in an cika ƙofa kawai ya ishi mutum a rayuwarsa aiki, ko kuma ya karanta su ya ainihin san su ciki da bai, ko a ce ya haddace su.
Ya sheka aiki. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sannan ban da shi, in aka koma ɓangaren ko irin masu karatu ga su Minshawi,
Wato ƙurra'u kenan, masu karatu Alƙur'ani.
ƙurra'u, wanda bai wuce shekaru 50 ba ko 50 da wani abu. Ga shi kanshi Imam Muslim din bai wuce shekaru 55 ba, wanda idan ka cire Alkur'ani mai girma da Sahihul Bukhari, babu wani littafi a doron duniya wanda ya fi wannan ainihin inganci, kuma shekarunsa nawa?
Allahu Allahu akbar. Wanda ya kashe wani. Gaskiya ne.
55.
Allahu akbar.
To haka a irin misali ƙasashen Saudi Arabia da sauransu, akwai wanda ake ce masa Ahmadul Hakami, wanda shekara 33 kawai yayi.
Hafizul Hakami.
Ahmad Ahmad Hafizul Hakami, wanda shekarunsa 33 ne kawai, amma idan ka ga littattafan da ya rubuta, ɓangaren aƙida, ɓangaren fikihu, ɓangaren kaza, ɓangaren hadisi, ɓangaren kaza, ɓangaren kaza, kuma shekaru 33 kawai a rayuwarsa.
Eh, Ahmad. Subhanallah. Gaba ɗaya a rayuwar shi har ya mutu.
A rayuwarsa.
Allahu akbar. Sannan malam ga na'am ƙwarai.
Haka idan ka koma irin Najeriya, irin su Malam Jafar, Allah ji rai, wanda shi ma na tabbata da ƙirin ya haura shekara 50 lokacin da ya rasu, ko kuma in ya haura ma za ka samu da kaɗan ne, 52 da uku da sauransu, da sauran malamanmu na dukkan ɓangarori.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Ƙwarai. Kuma a cikin abin da nake iya tunawa, in ka dawo cikin malaman fiqhu, musamman fiqhun Malikiya, kamar mai risala, za ga an ce ya rubuta littafin risala yana shekara 10, bai kai shekara 20 a duniya ba.
To ka gani,
Ya rubuta littafin, gashi yanzu kuma manya-manyan malamai har yau suna ta ana bugawa da ishi.
ana bugawa.
Da haka wato sirrin ba wai daɗewa ba, me kai a wannan rayuwar.
Yauwa, albarka da Allah ya sanya wa mutum a cikin wannan rayuwar tashi, ya yi zamana yana aikata ayyuka na gari. Ko Shekul Islam Ibn Taymiyya, idan ka duba rayuwar da ya yi, shekaru 60 da wani abu ne, amma idan ka kwatanta gudunmawa da ya baiwa a ainihin duniyar musulunci,
Musulunci abin ba zai irgu ba.
abun ya mutane dubbai sai a aje su, hatta a cikin malaman addinin ba su ba da wannan gudunmawan ba.
Allahu akbar.
Littattafai da karantarwa da yadda ya ainihin mu'amalanci 'yan bidi'a, abu ne wanda kawai wanda za a ce suna ɗaya daga cikin wanda Allah ya tarfawa garin su nono.
Allahu akbar. Albarka ce kawai a ciki. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu.
Amin.
Allah ga wata malam, Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim, maganganu akan rayuwar shi yana da yawa. A can baya ka yi maganar wato shine farkon wanda ya fara da'awa akan aƙida da tauhidi.
Haka ne.
Haka kawo wata aya da Allah ta'ala yake cewa kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Wato al'umma, wato mutane sun kasance al'umma ce ƙwaya ɗaya, suna kan aƙida akan tafarki, sai daga baya sai suka yi shirka.
Al'umma ɗaya akan hanya ta farki na gari.
Bahaushe yana cewa ruwa baya tsami banza.
Haka ne.
Wani menene sababin shirka? Wani laifi aka yi ya zama sanadiyar har aka koma ana bauta ma wani Allah madadin a dinga bauta ma Allah?
Haka ne. Kamar yadda muka faɗa a baya, kamar yadda Ibnu Abbas ya faɗa cewa bayan Annabi Adam al'umma sun zauna ƙarni 10 suna bautata Allah shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da wani a cikin bauta ba.
Na'am.
Har muka ce ƙarni 10 ta iya yiwa idan ana nufin shekara 100 ne, ɗari ɗari ne ƙarni, shekara 1000 kenan. In kuma ana nufin zamani zamani, mai yiwa dubban shekaru kenan.
Na'am.
To daga baya shaiɗan ya san ba abun da Allah ya tsana, abun da baya so, abun da kuma duk wanda ya mutu a kai, duk wanda ya mutu yana yin sa Allah bai yafe mishi ba kamar shirka.
Na'am. Na'am.
A wancan lokacin mutane, shaiɗan bai zai zo ya same su kai tsaye ce ku daina bauta Allah ku koma ku bautatawa wani Allah ba.
Saboda sun riga sun dafu akan aƙida da bautar Allah.
Sun rayu a kai. To amma kamar yadda shi ɗin shaiɗan ya ɗauki alƙawarin batar da mutane sai wanda Allah ya karar da, sai wanda Allah ya kare su, ya kare su.
Ya kare. Na'am. Ya kare shi.
To shaiɗan ya bi hanyoyi domin ya batar da wannan al'umma.
Subhanallah.
Daga ciki shine waɗannan mutanen su kasance akwai mutane kirki a cikinsu waɗanda suka kasance suna kiran mutane akan addinin Allah.
Na'am. Kamar malamai kenan masu wa'azi.
Malamai wanda kowanne yana da majalisarsa ko masallacinsa ko wurin karantarwansa inda yake karantarwa.
Na'am. Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin Alƙur'ani a cikin suratu Nuh, Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira.
Wala suwa. Mm. Mm. Kathira. Mm.
Waɗannan sunakin waddan, yaghutha, ya'uqa, nasra,
Mm.
Ibnu Abbas yake cewa sunakin mutanen kirki ne bayin Allah.
Allahu akbar.
To amma ya aka yi suka dawo gumaka?
Mm.
Shine bayan mutanen kirkin nan Allah ya musu rasuwa, masu ilimi sun fara karewa, sai shaidan ya jefa wa mutanen cewa, ya zo wa mutane akan cewa kuna son waɗannan mutane?
Mm. Na'am. Mm.
Muna so mana.
A ɗabi'a ɗan adam ka yana son malamin shi da wanda ya koya mai alkhairi.
Da dukan wani na gari da dukan wani na kirki.
Na'am.
To bara ku so kuna ganin su kowane rana ba?
Mm.
To ya za a yi muna ganin su? Ai da ya kamata a ce kun yi hotunan su a wuraren da suke karantarwa ko masallacin su, saboda duran da kuka gan su ku ji daɗi, sannan kuma ya ƙara ƙarfafa ku wurin ibada don yanayin yadda yake kiran ku da akan abi Allah, a bautata Allah shi kaɗai ba.
Ku tuna. Mm.
Sai mutane suka ji wannan abun a zuciyarsu fa abu ne fa mai kyau fa.
Subhanallah.
Kawai sai suka yi waɗannan abubuwan. Ba sa bautata musu, ba sa musu komai, amma dai kawai suna yawa aka an yi hotunan su don ana tunawa da su ba don a bautata musu ba.
Sai aka yi hotunan su kenan. Na'am.
Tafiya ta yi tafiya, yau da gobe sai zama da dukkan wani mutumin kirki in ya mutu sai ana masa wannan abun. Bi ma'ana ba a takaita akan iya da waɗanda aka sani sun shahara ba, sai zama da daga baya dukkan wani wanda aka sani kirki ne shi ma in ya mutu sai a yi hotonsa.
Mm. Sai a zo ana mai. Mm.
Tafiya ta yi tafiya har ta koma tun ana yi a masallaci a wurare, aka koma ana yi a gidaje.
Subhanallah.
Tafiya ta koma har aka dawo ana girmama waɗannan hotunan. Kai aka dawo ana neman albarka, ko kuma aka dawo ana addu'o'i a jikinsu ko da ba a roƙe su kai tsaye ba.
Subhanallah. Mm.
Tafiya ta yi tafiya sai zamana an dawo ana yin gumakansu ana ajiyewa, nan ma dai ba a watata musu ba.
Na'am.
To da mutanen kirki suka ƙare, masu ilimi kenan, waɗanda suka yi zamani da wanda suka san wannan me yasa, me dalilin yin waɗannan abubuwan.
Mm. Wanda suke zamani da waɗannan malaman. Sababin
Daga baya bayan an haifi jikokinsu da jikokin jikokinsu da 'ya'yansu 'ya'yansu, kawai sai suka ce ai, sai suka zamana sun dawo suna ainihin roƙo waɗannan kai tsaye, suna roƙon waɗannan gumakan, suna yanka suna musu yanka, suna kawai dai sai aka dawo ana bautata musu.
hotunan. Mm. Subhanallah. Subhanallah.
Kawai shi kenan sai mutane suka koma shirka
Wato asali daga hoto kenan.
daga hoto.
Mm. Wato hoton mutanen kirki tun daga sunan tunawa haka ya jawo ya jawo har aka kai ana bauta musu.
Shi yasa ai lokacin da Annabi Nuhun ya zo, waɗannan ai manyan mushrikai ne suke cewa wa qalu la tadhuruna, kada ku bar alihatakum, iyayen gijinku, abubuwan da kuke bautatawa su ne wane da wane da wane da wane.
Alihatakum.
Don sun dawo gumaka a lokacin an riga da an yi gumakansu ana bautata musu.
Mm.
To amma asalin sunan na mutanen kirki ne.
Na'am. Na'am. To malam, wannan yana nuna mana hatsarin manna hoto kenan, musamman hoton manya-manyan malamai. So da yawa zaka ga idan wani malami ya mutu sai ga ana yin hoton shi ana ratayawa a wuya, ko ana yin ɗan kunne da shi, ko ana lillikawa a ƙofar masallatai ko a ƙofar gidaje. Wannan zai iya zama wato sababi ne na saba ma Allah kenan, tun daga shi asali shine daga bautan gumakan zamanin Annabi Nuhu alaihi salam.
Kwarai da gaske.
Na'am.
Ya zo ma a hadisi, Aisha radiyallahu anha take cewa Ummu Habiba da Ummu Salma sun je Habasha, inda aka fara hijira na farko kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da suka dawo, da suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suke cewa ya Rasulullah, mun ga hotuna kaza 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 a wuri kaza kaza.
Mm. Na'am. Mm.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai wannan Yahudawa ne da Kiristoci suka kasance suna sanya ainihin hoton mutanen kirki da malamansu waɗanda suka gabata, sai su sanya ainihin hotunansu a wurin ibadu.
Mm. Da malamansu. Mm. A wajen ibadu. Mm.
Saboda haka har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani hadisi, Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara saboda sun riƙi kaburburan annabawansu abun bauta.
Subhanallah.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ma yake cewa idan sukan sanya kaburbura a masallaci ko wurin ibada, sannan sai su sanya hoto kuma a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Shi yasa malamai suka ce yana ɗaya daga cikin, kamar Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim suke cewa yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka haramta gina masallaci A kan kabari ko kuma a bunne kabari a cikin masallaci.
Mm. Mm.
Saboda yana ɗaya daga cikin hanya banda wanda Allah maɗaukakin sarki ya kare zai jawo a yi wa Allah maɗaukakin sarki shirka idan tafiya ta yi tafiya.
Zai jawo a yi shirka. To Allah ta malam, wannan ku a gaskiya a wannan zamanin namu ya yawaita, musamman waɗanda suke bin mazhaba ta Shi'a. Na lura da yawa idan 'yan Shi'a suka mutu akan yi hotunansu. Bayan an je an birne mutum, sai kuma a manna hoton shi a jikin kabarin. Har kuma a je ana kai ziyara, ana sallah a gaban ainihin wannan hoton ga kuma kabari. Wannan duk wanda yake bin labaran 'yan Shi'a da hotunansu ba ne abu wanda yake ɓoyayye. Gashi nan ko a duniyar Facebook idan kana bi za ka gani manya-manyan malamansu, musamman idan ya zama waɗanda suka mutum malamai ne ko kuma 'ya'yan malamai. Domin idan malami ya mutu ana mai haka, 'ya'yan malamai ma ana mishi da ana musu haka. Da haka wannan ƙofa ce ta yin shirka ga Allah bayan saɓan Allah da suka ginu da shi na ainihin sukan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan shi kenan.
Wannan ai ba ƙaramin illa ba ne, saboda mafi ƙarancin abin da zai jawo shine ƙaramar shirka, wanda idan ba a yi ibadan don a bauta waɗannan ba, ko a yi wani abu, a juyar da wani abun da ya kamata a yi wa Allah ga wani abu wanda shi kai tsaye shirka ce na fita daga musulunci.
Na'am. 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 Shirka ne. Na'am.
To hoto haka kawai ma wanda ba irin haka ba, yana da kyau mutum ya guji manna shi ko yawan ɗaukan hoto.
Na'am. A ɗaki.
Tun da mun riga da mun sani malamai sun yi maganganu akan hoto. Na farko dai hoto ya halatta idan har ba abu mai rai ba ne, yau kamar bishiyoyi ko motoci ko wani abu ko gida, za ka iya ɗaukan hoto, babu wani abu.
Akwai buƙata. Na'am, na'am, na'am. Ko gida.
Sannan idan mai rai ne ma, idan na laruri passport a makaranta da sauransu, ko kuma ko ID card da sauransu.
Ko ID card ko
Wasu malamai suna haramta hoto kwata-kwata in ba wai ta dalilin irin waɗannan abubuwan ba.
gaba ɗaya.
Wasu kuma suna gani babu laifi, amma na shi ma kar a yawata.
Wato idan da buƙata a yi, in ba buƙata a haƙura.
Yawwa, yawwa, kada a yi ta yin sa haka kawai saka-saka.
Na'am.
Amma manna hoto ba ƙaramin illa ba ne, ballantana kuma musamman na malamai ko kuma wani abu a makabarta ko wani abu.
Na'am.
Wannan abu ne wanda kai tsaye zai ja mutum ga zuwa shirka. Shirka kuma idan mutum ya fita daga musulunci babu wani asaran da ta kai asaran wannan asaran. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, sannan kuma wanda suka afka ciki Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su.
Allah ka amin malam. To Allah gata malam, ba za dai mu fita game da matsalar hoton ba, tunda shi wannan hoto shine sababin shirka ga ainihin wannan al'umma, musamman bayan mutuwar Annabi Adam alaihi salatu wa taslim, mutane suna kan ɗabi'a da tsari da addini, sai ƙarshen al'amari aka zo musu da hoto. Zan iya tuna hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya tafiya ya dawo ya tarar da ɗakin matar shi na Aisha ta ɗan yi kwalliya ta yi labule da hoto.
Alaihi wasallam. Aisha, ƙwarai da gaske.
Ban san ƙarin hasken da za ka yi game da wannan hadisin ba.
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawo da ya ga wannan labulen, yadda ruwayoyi suka nuna, fushi ma yayi, har ma wasu ruwaya suna nuna cewa ya ma buge Aisha da ta zo za ta tare shi saboda ransa ya ɓaci.
Na'am. Subhanallah. Wato ya irin ture ta haka.
Yawa ya hankaɗe ta, yake ce mata baki san cewa mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da akwai kare da kuma hoto ba ne?
Yanzu misali zan yi aure da ni da matata, na manna hoton a cikin ɗaki ko hoton wani ɗan takarar siyasa ko wani malami, idan a cikin gidana akwai hoto, mala'iku rahama ba su shigo ba?
Wannan kuskure ne babban mutum ya manna hoto, saboda mala'ikun
A ina nufin kaman hoton malamai.
rahama suna gujewa duk inda hoto yake da kuma
Kare.
kare, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Kuma hadisi ne ingantacce.
Ƙwarai da gaske, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita yasa aka cire wannan labulen, sannan ta yayyaga shi daga baya.
Na'am.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da amfani da shi a filo da sauransu. Shi yasa malamai suke gani muddin hoto idan kamar misali aka ce ba kai ko ba wani abu, za a iya amfani da shi. Wanda ya ji yanzu misali kuma yana da wasu abubuwa, maimakon misali ya ƙona abun ko ya zai iya amfani da shi na wurin yayyaga shi ko a ɗanyi wani abu da shi na filo wanda za a amfana da shi da sauransu, yauwa, wanda za a amfana da shi.
Ko a sa a cikin album.
Amma kuskure ne babba haka kawai mutum ya yi ta manna hotuna. Shi yasa yana ɗaya daga cikin illolin da yake jawo yawan shigan aljanu a jikin mata da sauransu, irin waɗannan abubuwan da makamantansu.
Kwarai kuwa. Lalle sau da yawa nakan ji malamai masu yin ruƙuya, ko ruƙuya za a yi, idan ɗakin da za a yi ruƙuya akwai hotuna, sai ka an ce a ciccire.
A ciccire su.
Wato malam, Wato idan muka kalli hoto, malamai sun yi saɓani game da halaccin shi ko haramcin shi.
Haka ne.
Wato waɗanda suke ganin halaccin shi suna magana ne akan idan ya zama na lalura, babu laifi a kamar na passport da ID card da makamantansu, amma shi ma kar a yawaita. To amma ba su wasu suna ganin ɗaukan hoton mujarradin shi ba haramun ba ne, wasu kuma suna ganin haramun ne. To amma har waɗanda suke ganin halaccin hoton sun gamsu cewa manna shi haramun ne. Haka ne ko ba haka al'amarin yake ba?
Ko shakka babu, babu wasu daga cikin malamai waɗanda suke ganin cewa ya halatta a manna hotuna. Sai dai idan hotunan kamar yadda muka faɗa na bishiyoyi ne ko na gida ko abubuwan da ba su da rai, to wannan babu wani abu a kai.
Abubuwan da bai su da rai.
Amma haka kawai ba a ma tattauna maganan saboda ba ta cikin abubuwa da ma za a tattauna ta. Kai tsaye bai kamata a matsayinka na musulmi ka ainihin manna hoto ba.
Subhanallah. To malam, in dai haka al'amarin yake, dole mu ma junanmu nasiha, musamman wannan zamani da muke ciki, saboda ko bayan wanda za ga wani baya bai manna hotunan malamai, to amma zamani na siyasa za ga yawan posta da irin waɗannan, ya kamata a nisan, ko da ya kama za a sa, to sai dai a sa irin kila bangon.
Me ma amfaninsa wanda wani ma in ya ci ba ba za ka sake ganinsa ba sai dai a hoto.
Haka ne, to amma wai
In dai har kana son sa da gaske, ka masa addu'a na alheri, Allah shiryar da shi mana kuma ya sa al'umma su amfana da shi. Ai wannan shine soyayya ta gaskiya.
Gaskiya ne.
Allah ya datar da shi, Allah sa ya aikata dukkan abun da ya kamata ya aikata, sannan Allah ya tsare shi da afkawa cikin ainihin magagi na ainihin mulki.
Na'am.
Wannan shine kana son sa.
Na'am.
Amma don ka riƙe hotonsa kawai kuma ya je na ta halakar da al'umma ko ya halakar da kansa, kai din ma bai barka ba, me ina amfanin so a nan wurin? Muna fata Allah ya shirya da mu gaba ɗaya.
To Allah ya tsare mu. To Allah gabata malam, Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim yayi da'awa game da abin da ya shafi aƙida da tabbatar da bautar Allah Maɗaukakin sarki. To da'awar Annabi Nuhu ta taƙaitu akan wato faɗa da shirka da bautar gumaka, koko akwai wasu abubuwa da Annabi Nuhu ya mai da hankali a da'awarsa?
Ko shakka babu annabawa idan sun zo, kamar yadda muka faɗa, sun haɗu akan wasu abubuwa. Daga cikin abin da ke kiran mutane akai shine imani da ranar tashin alkiyama.
Na'am.
Bayan imani da Allah da bautata masa Allah shi da bautata Allah shi kadai, imani da ranar lahira, domin saboda a ranar lahira ne za su wanda ya bi Allah zai samu sakamako mai kyau, wanda kuma bai bi Allah ba zai samu mummunan sakamako. Shi yasa ake cewa inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, a wani wuri azaba yawmin alim.
Na'am. Na'am.
Kaga yana kiransu da, sannan kuma yana kiransu da su bi shi, fattaqullaha wa ati'un, kamar yadda ya faɗa a wannan cikin a shu'ara, kamar yadda ya zo a cikin farkon suratul Nuh.
Na'am. Na'am.
Kaga ya kira su akan me? Akan su yi imani da ranar ƙarshe, sannan kuma su yi imani da shi shi kanshi annabi.
Shi kan shi annabi.
Yauwa, shi yasa waɗanda suka ƙaryata shi suka ƙaryata dukkan annabawa, saboda abin da ya zo da shi, abin da annabawa suka zo da shi ne.
Na'am.
Sannan ya kira su akan halaye da ɗabi'u na gari, domin babu wani annabi da ya zo face ya kira al'umma akan halaye na gari da ɗabi'u kyawawa.
Na'am.
Wannan shine mafiya yawa ko kuma mafi girman abubuwan da annabawa suka kira mutane a kansa: tauhidi, kaɗai ta Allah, imani da ranar tashin alkiyama.
Allahu akbar. Na'am.
Shi yasa sau da yawa alkur'ani ma zaka ga kawai al-iman billahi wal yawmil akhir, ba tare da an ambaci sauran rukunan imani ba, saboda duk mutumin da ya imani da Allah da ranar ƙarshe shi ya fi sauƙi ya imani da sauran abubuwan, saboda su azamul ghaibiyat ne, su ne abubuwa mafi girma a cikin gaibi.
Allahu akbar. Na'am. Da Allah, shi Allah ba a iya ganin shi, kuma kiyama ma ba a taɓa ganin ta ba.
Yauwa, to duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe shi ya fi sauƙi ya imani da ainihin sauran abubuwan.
Na'am.
Sannan kuma da akhlaq. Shi yasa wasu malamai suke cewa annaba kawai sun kira mutane ne akan akhlaq kawai.
Na'am.
Sai suka ce saboda ko tauhidi zai shiga cikin halaye, bi ma'ana tsakaninka da Ubangiji shine kaɗaita shi, imani da shi, imani da sunayensa kyawawa, imani da siffofinsa masu kamala,
To ako malam, game da akhlaq ɗin nan, wato ka tuno min wani abu ne da yake min ƙaiƙayi.
tsakaninka da
Tsakani da Allah, a wannan zamanin namu za ka ga abin da ya shafi ɗabi'u an yi sakaci da su. Sau da yawa ka ga ko a makarantu za ga yanzu an fi damuwa da yara su yi karatu, sai ga yaro ya haddace Alƙur'ani, amma kuma in yana karanta Alƙur'ani kamar a gidansu aka saukar, amma ɗabi'a babu.
Allah Allah
Har ya kai a wannan zamanin idan an tashi tafiya musabakar Alƙur'ani, irin musabaka da ake yi na local government ko na jiha ko na ƙasa, waɗannan mahaddatan, idan muka ce waɗannan mahaddatan ba muna nufin dukansu ba, al'aslu shine mahaddata Alƙur'ani mutanen kirki ne, To amma akan iya samun wani sakaci, ɗaiɗaiku, a samu wani suka fita suka fita daga cikin dangi.
Ɗaiɗaiku. wanda suka fita cikin iri ko dangi.
A lokacin za a je musabaka Alkur'ani, to kuma za a tafi da shirin match na ƙwallo. Da haka idan aka gama musabaka za a ce to jiha kaza ita ta yi na ɗaya izifi 60 a ƙwallo, kuma jiha kaza ita ta yi na ɗaya, ko kuma ita ta ci wasa. Kaga wannan yana nuna cewa karatun daban, ɗabi'ar daban.
Ni shawara na abin da nake gani ya kamata shine yana da kyau ana karanta.
Na'am. Na'am.
Na farko dai babu littafin da ya fi Alkur'ani mai girma, kamar yadda ka ce su mahaddata ne.
Na'am.
To ana tadabburin Alkur'ani, me Qur'ani ya kunsa, me yake nufi, da tarihin magabata, kamar yadda muke karanta a yanzu, abu na farko.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan abu na biyu, sira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, yanda ya mu'amala da Alƙur'anin da kuma rayuwar shi gaba ɗaya.
Yadda da kuma sahabbai.
Na'am.
Sannan kuma da tarihin magabata.
Na'am.
Magabata sun kasance, daga cikin magabata akwai wanda ya je wani sai ya koyi ladabi da tarbiyya da halaye na gari na shekara 18 ko 20, sannan ya koyi ilimi na shekara 5.
Allahu akbar.
Sai ya fara gabatar da koyon ɗabi'u na gari da tarbiyya, sannan kuma ya biyar da shi da ilimi.
Allahu akbar. Ɗabi'u. Allah ka datar da mu.
Yauwa, sannan kuma da tsarin neman karatun shi kan shi duk yana da kyau a duba.
Amin.
Ana da iya ƙoƙari, amma yana da kyau a ƙara ci gaba da ainihin abu.
To Allah maɗaukin sarki ya dace da mu. Hakikatan malam bayani ya kai bayani, kuma ana nuna mun lokaci yayi. Ina fatan masu kallon mu da sauraron mu za su yi haƙuri da shirin namu. Daman kamar yadda muka sa mishi suna Daga Hasken Annabta, wato zallan tarihin ba shine damuwar mu ba. Mukan kalli abin da tarihin ya karantar da mu da kuma halin da muka samu kanmu a ciki. Ba ƙoƙarin mu mu nuna abin da mutane suke yi mara kyau ba, a'a, wanda suke yi mara kyan to mu fito da shi don mu nuna ba shi ba ne ba daidai ba, na annabawa shine daidai.
A gudu tare a tsira tare.
Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu kuma ya sa albarka a wannan shiri. Muna godiya ga Allah, sa'an nan muna godiya gare ka Malam Yakubu Isa. Allah maɗaukin sarki ya saka maka da alkhairi akan wannan gudunmawar da kake ba wannan shiri namu. Za mu tattara ina mu ina mu mu tsaya a nan mu yi ban kwana da ku. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi. Ina sallama da ku irin sallama ta addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Sayyidina Nuhu da nai jama'a su kamar wargi, suka saɓi makagen suka da su tarwaɗa ga bargi. Kai ne fa kai marwahayin ƙira da haye jirgi, suka dinga iyo kan ruwa su ba su kai ga nutsewa ba.